Magana ce ake ta tsutsar ciki. Tsutsar ciki mai tsotsa ruwan jikin mutum. Tsutsar ciki mai cinye duk abin da mutum ya ci. Daga ka ci abinci sai ka ji yunwa tana kama ka, musamman yara ƙanana. Tsutsar ciki wadda take motsi ta hana ka sakat. Tsutsar ciki wadda take motsi a dubura, sai ka zauna ka ga mutum yana ta muskuta muskut. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shirye da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi. Magana ce ake ta tsutsar ciki. Tsutsar ciki mai tsotsa ruwan jikin mutum. Tsutsar ciki mai cinye duk abin da mutum ya ci. Daga ka ci abinci sai ka ji yunwa tana kama ka, musamman yara ƙanana. Tsutsar ciki wadda take motsi ta hana ka sakat. Tsutsar ciki wadda take motsi a dubura, sai ka zauna ka ga mutum yana ta muskuta muskut, sai ya ji a cikin duburar shi kamar wani abu yana yawo. Ita ke muntsili duk wani datti da wani koro, duk wani abu da ke cikin uwar hanji, haka take bi tana tsotse shi har ta sauko dubura. Idan ta sauko dubura shine sai ga mutum yana ta motsi motsi, tana ta muntsilin shi. Tsutsar ciki, kowace irin tsutsar ciki ce wadda take fama kai, har ma sun haɗa sun ce har da macijin ciki. In dai kai amfani da wannan abin da zamu faɗa, insha Allahu rabbi, hayata hayata abada zaka rabu da tsutsar ciki. Zaka iya yi a matsayinka na babba, zaki iya yi a matsayinki na babba, za a yi ma yara ƙanana. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirye-shirye. Kamar yadda muka saba, muna yin bincike ko kuma tambayoyin ku in kun kawo, muna bincikawa mu ga abin da ya dace, sai mu karanta, mu duba, mu ga, sai mu ɗora muku domin ku yi amfani da shi. Matsala ce ta tsutsar ciki. Akwai abubuwa da ake amfani da su domin kawar da wannan tsutsar cikin gaba ɗaya, wanda na sha faɗa, idan aka haɗa magani so ake ka saurara ka ji abin da za a faɗa ka haɗa, ba wai ka kira ka ce a gaya maka ba. Abubuwa guda biyu rak su ne za a samu sai amfani da su. Na farko za a samu wato kaltuffa abu sa'ida. Wannan ruwan, kamar yadda na sha gaya muku, yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke taimaka ma cikin jiki da kuma hanji da kuma wato ɓargon jikin ɗan adam. Yana ɗaya daga cikin sinadaran da ake haɗa magunguna da yawa da su. Wannan yana nan a ko'ina Islamic chemist. Idan kuka je kuka tambaya kaltuffa apple cider, za a ba ku. Kwalba ce, akwai na kwalba, wani shine ya fi kyau. To wannan shine za a samu. Duk mutumin da yake fama da tsutsar ciki, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, shine za a samu matakin farko. Na biyu shine man habbatus sauda. Man habbatus sauda. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne ake haɗawa a amfani da su, zai raga-raga da tsutsar ciki. Amma ya za a haɗa? Idan babban mutum ne daga shekara 15 abin da ya kai har shekara 60, ko mace ko namiji, wannan kaltuffa za a ɗibi cokali babba, babban cokali za a ɗiba, sai a samu wani mazubi sai a zuba. Sai a samu man habbatus sauda. Man habbatus sauda za a samu ƙaramin cokali sai a ɗiba, sai a haɗa shi da wannan ma'ul, wannan kaltuffa ɗin, sai a gauraya. Suka ce da safe kafin ka ci komai za ka ɗauki wannan ruwan magani da ka haɗa ka sha, sai ka ci abinci. Suka ce za ka yi haka tsawon kwana 12. Duk tsutsar cikin da take cikin jikinka da macijin ciki sai sun nemi inda za su yi, za ka kasa yadda su gaba ɗaya. Wannan haɗi na babban mutum kenan. Akwai haɗi na yaro, ya'ani yaro ƙarami wanda zai kama daga shekara 15 abin da ya ƙasa shekara har shekara 2. Abin da za a yi amfani da shi shine za a samu shi wannan ma'ul kaltuffa, ƙaramin cokali. Wancan na manya mun ce babban cokali, amma wannan ƙaramin cokali za a ɗiba a samu mazubi sai a zuba. Sai a samu man habbatus sauda, Man habbatus sauda rabin ƙaramin cokali, rabin teaspoon, sai a ɗiba, sai a haɗa, sai a gauraya. Yara tun daga ɗan shekara 12 har ɗan shekara 2 za a ɗauki wannan a raba biyu, sai a ba shi rabi ya sha, a aje rabi. Bayan la'asar kafin a ci abincin dare sai a ɗibi wannan rabin a bashi. Suka ce insha Allahu rabbi duk inda aka yi kwana 6, shi babba an ce kwana 12, shi kuma yaro an ce kwana 6, kowace irin tsutsa ciki ce take jikin shi, in Allah da sai ta fita. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga yayi, an samu nasara, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi, kuma kar a gaji da mu, kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna kuma muku fatan alkhairi. Ma'assalam.